12. Tun da suka shigo harabar gidan Yaya Abu take ta kalle-kalle, tana mamakin girman gidan. Daga motar ma da Kabiru ya ɗauko su ta san cewar kuɗi ya zauna ba ƙarya. A haka Kabiru ya yi musu jagora har cikin falon. Sai da suka zauna ya tafi ɗakin kiran Sajida. A yanzu ba zan iya faɗar tashin hankalin da nake ciki ba, don wannan ruwa mai ɗoyin ne ya sake zubo min zuwa yanzu na fara zargin wannan masifar Abban Nusra ne ya saka min, don tsawon zamanmu hakan ba ta taɓa faruwa da ni ba. Ba ban ɗakin wasu nake shiga ba balle na ce a ban ɗakin mutane na kwaso wa kaina cuta. Ban san dai zargin da zan yi wa Abban Nusra ba, don yadda nake fama da ƙaiƙayi ban ga yana yi ba. Har yanzu ban manta shekaran jiya da ya kusance ni, yadda na ji jikinsa kamar ba nashi ba. Jikina ya ɗauki sanyi na rasa tunanin da zan yi. Ina kuka na shige banɗaki na ƙara wanke jikina na fito. A daidai lokacin da ya shigo ɗakin yana "Yaya Abu sun iso, tana falo. Ki fito ki same su, zan je na samo musu abu ba su kaɗai ba, duka gidan gaba ɗaya tunda Yasmin na fama da matsalar ido." Abban Nusra, har yanzu ruwa mai ɗoyin nan zubo min yake kuma. Ya isa haka Sajida, yanzu ba lokacin magana ba ne. Ba da baƙi a gidan, ki bari idan na dawo sai mu je asibiti. Ki fito suna falo. Daga haka ya fice daga ɗakin na bi bayansa da kallo har ya fice. Haka na daure na yi waje don ba na so Yaya Abu ta gane ba ni da lafiya. Yayata ce uwa ɗaya uba ɗaya, amma tana da wani irin hali da ba na so ba wacce nake buɗe wa cikina na faɗa mata sirrina kamar Nuratu, mahaifiyar Yasmin. Shi ya sa har gobe nake kukan rashinta. Tun muna yara ciwona ciwonta ne. Amma ban da Yaya Abu da kamar ma so take ta ganka a cikin masifa. Murmushi na aro na yafa a fuskata na hau musu sannu da zuwa. Yaya Abu kuwa ta yatsuna fuska tana, "Sai da kika ga dama kika fito saboda kun yi arziki Sajida. A ce tun ɗazu da muka zo sai yanzu za ki fito." Ki yi haƙuri Yaya Abu, wallahi ba ni da lafiya ne. Daga bacci ma na tashi. Allah sarki, ya jikin? Da sauƙi Yaya Abu, ya kika baro su Baba, yaya Asma'u, ya yaran? Na ce ina kallon Yaya Asma'u da take sa'ar Yaya Abu, 'yar ƙanwar mamarmu ce ita ma kusan halinsu ɗaya da Yaya Abu. Yaya Abu bata ko kalli ruwa da lemun da na ajiye musu ba. Ta miƙe ta hau kalle-kallen falon tana, "Sajida, haka kika samu duniya, ina Kabiru ya samo kuɗi haka? Na ga ƙaton gida ga ƙaton mota." Murmushin yaƙe na yi don ba wanda ya san Kabiru a baya da idan ya ga yacce ya yi kuɗi yanzu bai yi tambaya ba. Dole a yi mamakin yadda ya kuɗance dare ɗaya. Kunya ma nake ji a tambaye ni, wai na ce abokinsa ne ya taimaka masa. Murmushi kawai nake ita kuwa Yaya Abu ta washe baki tana, "Wallahi na samu wajen zama. Ba abin da zai maida ni ƙauye, a nan zan yi zamana. Kayana kawai zan ɗebo, wannan uwar daula haka? A ce jini na ke da wannan daular ni ina can ina fama a haya. Ina ai bari mijinki ya dawo, don ni ba kunyarsa zan ji ba." Wannan yana cikin abin da ya sa ba na ƙaunar Yaya Abu ta zo wajen da nake, don ko kaɗan ba ta san mai ake cewa kunya ba. Ni dai ban ce komai ba, don na fara jin ƙaiƙayi sai da ta kurɓi lemo ta ce, "Ni ina Yasmin take ne ko ta je makaranta? Don na san su Saifullahi dai suna makaranta." Tana ɗaki, ɗazu abu ya faɗo mata a ido, bari na dubo ta. Na san ba ta san kin iso ba. Na miƙe na yi hanyar ɗakin Yasmin ina Allah ya sa na isa na shige banɗaki na yi susa, don ƙaiƙayi nake ji kamar na zauce. A hankali ta sauke ajiyar zuciya a lokacin da ta hango Kabiru ya fice daga gidan da mota. Ta ɗaga hannu tana gode wa Allah da ya ba ta ikon yin wannan dabarar. Da yanzu ƙila sai dai labarin wata ba ita ba. Yau za ta je makaranta, ina so idan ta fito waɗanda za ka aiko su tsaya nesa da makarantarsu, suna hango ta su sace ta. Don Allah abokina a bar ƙasar nan da ita, idan ba za a kashe ta ba, ba na so ko kaɗan a ji labarinta. Tunda na yi na yi ta kunna fitilar ɗakinta ta makance na huta ta ƙi kunnawa. Gwara kawai na ɓatar da ita na huta don ba zan iya ba. Ok tam, ai ko ba za ta je makaranta ba sai na san yadda na yi na aike ta ta fito. Ka ga da a ce ta kunna fitilar da yanzu ta daina gani na huta. Amma tunda ta ƙi shegiya ƙaramar mayya gwara a ɓatar min da ita. Abin da ya girgiza Yasmin da ta je zubar da shara. Ko da ta koma ɗaki Safa da Marwa kawai take a ɗakin. Tana tunanin mafita. A lokacin da Kabiru ya ƙwalla mata kira akan ta haɗa wa su Annur tea, jikinta rawa kawai yake. Tana ƙara tsoron Kabiru a zuciyarta. Tana gama haɗa musu shayi ta koma ɗaki.
Ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta shige banɗaki ta ɗaura alwala. Ta zo ta yi sallah raka'a biyu ta hau roƙon Allah kariyarsa a gare ta. Zuciyarta cike da mugun fargaba, kamar ƙirjinta ya faɗo ta samo side drawer ta taka bakinta ɗauke da addu'a. Ta cire gilas ɗin a hankali, cikin ikon Allah kuwa ta ga mulmulelen dutsen da aka yi da jan rubutu kamar gilas, sai ƙyalli yake a wajen ƙwan. Hannunta ɗauke da tsumma da addu'a ta ɗauko dutsen ta ajiye a ƙasa. Ta ɗauki gilas ɗin ta rotsa a ƙasa ta sauka ta maida side drawer ta kunna fitilar, don wannan shi ne kawai dabarar da za ta yi ta tsira da ranta, tunda burin Kabiru ta makance, za ta yi kamar ta makance ɗin, duk da ta san hakan zai ɗaga wa Sajida hankali, amma ba ta da yadda za ta yi, dole ta yi, don ta tsira da ranta. Ba kuma kunya ta ga farin ciki a fuskar Kabiru da yake tunanin makancewa za ta yi, wanda Allah ne ya ba ta hikimar ta ce dusu-dusu take gani, a gobe za ta nuna ba ta gani. Tana jin lokacin da ya kawo Yaya Abu da take ce wa Mama don Allah ya saka mata tsoronta kamar me a idonta, magani take, ta tsane ta. Sajida ke yawan ce mata haka. Haka halinta yake. Tana jiyo motsin Sajida ta yo ɗakin ta yi sauri ta kwanta, tana ci gaba da muntsuka idonta. Sajida banɗakin Yasmin ta shige da sauri ta hau susa. A yanzu ba iya ƙaiƙayin take ji ba har ruwa mai kalar ruwan ke jiƙa ta, kamar tana period. Ko da take tsaye tana iya jin yadda ruwan ke wari. Ba ta san lokacin da ta saki salati jikinta na rawa ba. Ta ya za a ce a jikinta wannan ruwan ke fita? Tana jin Yasmin na buga ƙofa ta yi saurin toshe bakinta, tana ƙoƙarin maida hawayen da ke zubo mata, don ba za ta iya kallon Yasmin ta ce mata ga halin da take ciki ba. Ba ta jin za ta ma iya. Jiran Kabiru a yanzu, za ta shirya ta tafi asibiti. Tana daga banɗaki ta ce wa Yasmin ta je falo su Yaya Abu sun zo. Yasmin kuwa waje ta yi da jajjayen idanuwanta da ta murza wa raf, don da gaske take so ta nuna ta samu matsalar ido, tunda har kau da ita kawai Kabiru ke so ya yi. Idan ta ce ma za ta gudu Kabiru zai iya sawa a nemo ta, gwara ta makance ɗin. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ji Sajida na ce mata ba ta jin daɗi, ko ba ta faɗa ba kana ganin ta ka san ba daidai take ba. Kamar ta samu wajen da ba kowa ta yi ta kukan tausayin Sajida. Sam ba ta cancanci haka daga wajen Kabiru ba. Ko ya ta rufe idonta yadda Kabiru ke saduwa da kare ke faɗo mata. Ta kasa goge abin da ta gani a kanta. Duk a kan neman duniya Kabiru ya cutar da Sajida. Sanin halin Yaya Abu ya sa ta ci gaba da muntsuka idonta, don tana da sa ido ba kaɗan ba, tana tsoron ta gano ba ciwon ido take ba. Tana zuwa ta zube a ƙasa ta hau gaishe su. Suka amsa gaisuwar Yaya Abu na ƙare mata kallo. Ta jefa mata tambayar mai ya samu idonta. Tana ƙoƙarin magana Kabiru ya shigo da sallama, hannunsa ɗauke da ledoji, idonsa a kan Yasmin. Ya san gobe iwar haka Yasmin sai dai ta ƙare rayuwarta a duhu. Ledojin da Yaya Abu ta gani a hannun Kabirun ya ɗauke mata hankali daga kan Yasmin. Yasmin ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin komawa ɗaki, don dole sai ta nuna tana bala'in jin jiki. Kabiru kuwa ya ce, "Wai har yanzu idon naki ne?" "Eh Abba, wallahi zugi idona ke min, dusu-dusu nake gani. Yanzu nake tambayar ta mai ya samu idonta ya yi ja haka." Yaya Abu ta ce tana satar kallon ledojin da Kabiru ya shigo da su. "Wai abu ya faɗo mata a ido, ina ga gobe idan bata ji sauƙi ba dole ta je asibiti." Kabiru ya ce yana ajiye ledojin hannunsa. Yasmin kuma ta nufi ɗakinta a daidai lokacin da Sajida ta fito daga banɗaki. Tana jin wani irin zugi a ƙasanta, don a garin susa har ciwo ta ji wa kanta. Ganin Kabiru ya dawo ya sa ta daure ta ɗauko ledojin ta nufi kicin. Ta juya fried rice da Kabiru ya siyo da yawa, ta zuba a flask ta zuba musu a plate ta kai musu ɗakin Yasmin, don gani take sai sun fi sakewa a can. Duk da ta san Yaya Abu ba abin da ya shafe ta za ta iya ci a gaban Kabirun, har da loma. Ko a yanzu kafin ta kai musu abincin hira kawai take da Kabiru, tana santin haɗuwar gidan. Ita kuma abin da ta tsana kenan, duk yadda take yi wa Kabirun ya sa ya raina ta, ba wani girmama ta yake a matsayin yayarta ba. Ɗakin Yasmin ɗin ma da ta kai su haka ta yi ta kalle-kalle tana faɗar haɗuwar ɗakin. Sajida kuwa ta bar su a ɗakin tana za ta je asibiti ta dawo. Ko da ta fito daga ɗakin gani ta yi Kabiru ya shirya, a cikin dakakkiyar shaddar da kana kallon shaddar ka san mai bala'in tsada ce.
Sai ta ga gaba ɗaya Kabirun ya canza kamar ba shi ba. Ganinta ya saka ya tsaya. Sai da ta ƙarasa wajensa ya fara magana yana, "Zan ɗan fita yanzun nan na dawo, wani kaya muke so a turo an tura can Kwatano." "Yanzu Abban Nusra ba asibiti ka ce za ka kai ni ba? Ka san me nake ji a jikina kuwa Abban Nusra? So kake sai na fara susa a gaban mutane za ka kai ni asibiti? Har yanzu ruwa mai ɗoyi zubo min yake." "Yanzu don Allah, ya kike so na yi? Ga muhimmin abu da na ce miki zan je na yi. Yanzu ki je ki ƙara shan maganinki, gobe da sassafe zan kai ki asibiti. Ni ban san ina kika kwaso wa kanki wannan abin ba. Bari na je na dawo, kin ga ma bai kamata ki fita da baƙi a gidan ba." Daga haka ya yi hanyar fita. Sajida ta bi shi da ido tana jin wani irin takaici na rufe ta. Har a ce tana cikin irin wannan tashin hankalin, Kabiru bai wani damu ba. Ta shige ɗaki ta kwanta ta fara matsawa kanta da tunanin yadda aka yi ta wayi gari da wannan masifar a jikinta. Duk yacce ta so ta gano ta kasa ganewa. Sai ta ɗauko zargin Kabiru ne ya goga mata, sai ta fasa. Don iya saninta ba ya neman matan banza. Ba ta sani ba ko haɗuwa da abokinsa da yake kirarin ya canza masa rayuwa ya jefa shi a cikin halin banza. Sai da ta sake wanke jikinta ta canza komai na jikinta. Ta koma ɗakin Yasmin. Hira Asma'u da Yaya Abu kawai suke. Yasmin na raɓe a gefe da jajjayen ido. Duk minti-minti sai ta sosa idon. Sajida sai sannu take jera mata. Yaya Abu kuwa sai taɓa baki ta yi tana ciwon idon Yasmin take yi wa wannan rakin. Sajida ma ke biye ta. Ta ja tsaki tana ƙara ƙarewa ɗakin Yasmin kallo tana, "Allah ya ba ki Sajida, ki ga wai haɗaɗɗen ɗakin nan ne ɗakin Yasmin. Har yanzu ba ki faɗa min yadda aka yi mijinki ya kuɗance haka ba." Murmushin yaƙe Sajida ta yi tana, "Yaya Abu, na ga kina hira da shi, idan ya dawo ki tambaye shi ki ji." "Kar ki gaya min magana mana, kawai don na tambaye ki ya aka yi mijinki ya samu kuɗi haka, shi ne za ki gaya min magana." "Allah ya ba ki haƙuri Yaya Abu, wallahi ba haka ba ne. Idan na faɗa miki yadda ya yi kuɗin ba lallai ki yarda ba, kamar yadda har yanzu nake cikin fargabar yadda ya yi kuɗinsa dare ɗaya. Wai wani abokinsa ne Rabi'u yana da bala'in kuɗi. Abokinsa ne tun firamare, shi ne suka haɗu watannin da suka wuce, shi ne ya sama mishi aiki a kamfaninsa. Wannan gidan ma da kike gani shi ya ba mu kyauta. Ba ki ga yadda yake facaka da kuɗi ba. Shi ya sa nake a tsorace, don hidimar ta yi yawa. Gani nake kamar abokin nasa ba ta hanyar arziki ya samu kuɗinsa ba, don abin ya yi yawa. Kuɗi da aka nema ta halal ba zai yiwu a rinƙa kashe su kamar ba a san zafinsu ba. Amma duk yadda na so nuna wa Abban Nusra ya yi baya da abokin nasa ya ƙi yarda. Idonsa ya riga da ya rufe. Salati Yaya Abu ta saka tana tafa hannuwa. Sai da ta gama ta fara magana tana, "Sajida, kamar an yi miki baki. Allah ya muku wannan arzikin, ki wani tsaya kokwanto. Ke ina ruwanki da yadda abokin nasa ke samun kuɗinsa? Ko fashi yake ina ruwanki? Lokacin arzikinku ne ya zo, gwara ki saki jiki ki more arziki. Ni dai idan mijinki ya dawo zan roƙe shi arziki na zauna da ku. Yadda na ga wannan daula ba abin da zai maida ni gida. Tunda ni ba aure ba, ba komai ba. Idan Allah ya so ni da arziki sai ki ga ni ma na haɗu da mai kuɗin." Murmushin yaƙe kawai Sajida ta yi, don ba ta san mai za ta ce wa Yaya Abu ba. Ko lokacin da ba su yi kuɗi ba tana zuwa ta shafe wata a gidanta a zaune, balle yanzu da Kabiru ya yi kuɗi. Yana fitowa daga gida bai zame ko'ina ba sai gidan Rabi'u, don dama sun yi za su haɗu su je can wajen shugaba, don yana buƙatar a ƙara masa aiki a kan Sajida. Ko da ya fito hanya suka ɗauka. A hanyarsu ta tafiya Kabiru ya fara magana, yana, "Ban yi zaton Sajida za ta ji wani abu a jikinta ba. Ruwan da ke zubo mata ya ɗaga min hankali Rabi'u. Na ɗauka kun ce rashin lafiya kawai za ta rinƙa yi, ba abin da zai samu jikinta. Kamar yadda na ga matarka Sa'a na fama. Ka ga ita ba za ta taɓa zargin kai ne ka jefa ta cikin wannan halin, za ta ɗauka rashin lafiya ne daga Allah. Amma ka ga na Sajida dole za ta zarge ni, tunda sai da na kusance ta bayan na sadu da kare ta fara jin ƙaiƙayi da fitar ruwa. Ko ɗazu sai da ta ce tana zargin ni na saka mata. Kuma ko sau ɗaya ba na so zargi Rabi'u, tunda babbar matsalata ita ce Yasmin. Kuma na yi maganinta a yanzu ya kamata na samu natsuwa, na ci kuɗina. Sai dai ganin Sajida a wannan halin wallahi ya hana ni natsuwa." Rabi'u kafaɗar Kabiru ya kai wa duka yana, "Sajida ce ta jawo wa kanta abokina.
Don da a ce ta bar ka ka neme ta ta bayan da ba yadda za a yi a yi maka aikin da sai ka sadu da kare za ka neme ta ta gabanta. Ita kuma Sa'a da kake magana, ai matarka ta fi ta taurin kai. Don ina marairaice mata ta amince na neme ta ta bayan. Ka ga tun da ta kwanta rashin lafiya ko sau ɗaya ba ta taɓa zargina ba. Amma ita kuwa matarka dole jikinta ya gaya mata, tunda har ta ƙi yarda. Kana nufin ba abin da za a iya yi ta daina fitar da ruwa mai ɗoyin? Idan ba ta fitar da ruwa mai ɗoyi ba ta yaya aikinka zai ci? A kan karen da ka kwanta fa aka yi aikin. Ko saduwa da kai da karen aka ce ka sadu da ita da sauran maganin a jikinka, ka kwanta da ita, ai dole ta ji ba daidai ba. Kabiru bai ƙara magana ba har suka isa wajen shugaban, don sam ba haka ya so ba. Ya so yadda matar Rabi'u ke kwance a zuƙe waje ɗaya haka Sajida za ta kwanta. Ba ya so Sajida ta zarge shi. Ko da suka isa wajen shugaban ayyukan da zai rinƙa yi wa ƙungiya duk aka faɗa masa. Kabiru da ke zaune ya jiƙe da gumi har aka sallame su bai dawo daidai ba. Sai da suka ɗauko hanya ya fara magana cikin tashin hankali. Ina yanzu duk wata sai na kwanta da kare kenan? Wai kai meye abin ɗaga hankali ne? Yanzu da ka kwanta da karen akwai wanda ya sani? Ka san naka mai sauƙi ne kuwa? Akwai wanda sai dai ya rinƙa kai sabon jariri ko ya kwanta da akuya ko mahaukaci. Kana son kuɗi kuma ka samu, ni ban ga abin ɗaga hankali a nan ba. In dai kana son kuɗi ai sai ka sha wahala kafin ka samu. Yacce ake neman halal da wuya haka ma ake neman haram ɗin da wuya. Ka more rayuwarka abokina, ka zama ɗan gari. Ita kuma Sajida ka rinƙa nuna mata kulawa fiye da da, ba za ta taɓa zargin ka ba. Kabiru har ya sauke Rabi'u a gida ya wuce hankalinsa ba a kwance yake ba sam. Bai san akwai sauran aiki a gaba ba. Tunanin da ya ɗarsar masa ya saka shi sakin ɗan murmushi. Da Yasmin zai kwanta, idan ya kwanta.